Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkan mu sake kasancewa da ku a cikin wannan channel namu na Sahaf Technology. Kamar kullum, sunana Muhammad Sabi Yakuf. Darasin namu ne yau za mu magana akan koyon sana'ar flashing, darasi na 8 kenan. Mun yi magana akan darasi na 7, yadda ake reading na security a waya SPD. To a wannan sati insha Allah za mu koya muku yadda za ku sa file akan SPD. Kamar yadda kuke kallo, wannan ita ce Itel 5020. Wannan Itel ɗin yanzu matsalar da aka mana ita ce in an kunna ta ba ta kawowa. Haka kawai mai ita ce na cikin aiki da ita ta ɗauke. To shine sai zo sai gaya mun. To kuma saboda za ga wasu mutane sai su tunanin ko gyara ne. Duk lokacin da aka ce waya bata faɗa ruwa ba, haka kawai aka ga ta ɗauke, haka kawai ba abin da aka mata ta ɗauke, banda caji, banda faɗa ruwa. In aka ce waya an sa ta a caji ta ɗauke, to wannan matsala ce ta gyara, mai gyara za a kaiwa. Amma aka ce haka kawai mutum isa da kai ina cikin aiki da wata na kashe ta ta ɗauke, ko kuma na kwanta ta lafiya ta ɗauke, to alamun cewa file ne ɗauke akan wannan wayar. Don haka yanzu wannan ita ce 5020 Itel kenan. An kawo mana aikin ta yanzu. Mai ita gaya mana cewa kawai ya kashe ta ya ajiye kuma ya ga ta ɗauke. Yanzu gashi mun yi mun kunna ta ki kunnuwa. To wannan alamun ya nuna cewa file ne akan ta kenan. Bacin wannan alama da take nuna file, wani irin alamomi ne suke nuna cewa ita waya tana buƙatar file, kamar irin kanu kenan? Wani lokacin kamar su kamfanin SPD, zaka iske mutum idan aka kira shi a waya ba ta nuna miss call. Kamar in ka shiga zaka ta ganin wannan duk lamba da ka shiga tana cewa da kai null null haka. Alamun duk wanda ya bugo maka waya dai ba ta nuna cewa wane wane ya bugo maka waya ba, sai dai kawai ka ga null a gurin. Don kaga wannan alamar, to wannan alamu ne na cewa wannan wayar taka tana buƙatar a mata file. Duk wanda ya kawo maka irin wannan matsalar, to file za ka yi mata. Ko kuma haka kawai sai mutum ya kawo maka wannan waya sai ya ce da kai tana rubuta masa illegal, ka gane ko? Sai ka tana rubuta illegal haka, illegal power, sai kaga ta kashe kanta. Misali inda in babu layi akan ta. Darasi na gama akan wannan matsalar zai magana insha Allah, tunda dai batu ma kawo wannan gurin. Alamun file suna da yawa, kamar mutum a ce ta ɗauki haka kawai ba garaba dalili, alamun cewa file ya hau kanta, ko kuma a ce wannan tana rubuta wannan number is null. Kaga kawai in aka bugo maka waya ba za ka ga sunan wanda ya bugo maka ba, kawai sai ta ce number is null. Wannan alamun shi ma na cewa file ya mutu a jikin waya. Sannan kuma haka kawai ka kunna ta haka ta kame, ta ki ci gaba, ta ki ci baya, nan ma matsala ce ta file. To don haka a cikin wannan darasi insha Allah zan koya muku yadda za ku sa file akan waya SPD. Tunda mun yi magana akan inda ake reading security, to yanzu kuma za mu yi magana akan inda ake sa file. Don haka mu je zuwa cikin bidiyon.
Kafin mu je cikin bidiyon gadan-gadan, da Allah ina so ka taɓa mana alamar like ɗin. Sannan idan kai baƙo na cikin channel ɗin baka taɓa ta ba sai yau, ka taɓa mana alamar subscribe ɗin. Bayan ka taɓa subscribe, sannan sai ka taɓa ƙararrawar sanarwa, sai ka sa wannan all ɗin. Idan kai haka, duk abin da muka ɗora za a dinga sanar da kai. Nagode, Allah ya saka da alkhairi. Mu je zuwa cikin bidiyon.
Kamar yadda kuke kallo, wannan ita ce Itel 5020. A kanta za mu gwada sa muku wannan file kenan. Don haka ita kamar a wancan satin da muka magana, ita waccan SPD din idan za a haura ita booting, ana danne wannan option, sannan a danne star, a danne back. To amma ita wannan ita booting ɗinta ba haka yake ba. Don haka yana da kyau ku dinga kulawa. Kamar yadda kuke kallo, shi ma kuma wannan SPD kenan, kamar yadda muka magana, za ku ga booting ɗinsa kala-kala ne. To kamar yadda wacce muka yi wancan satin, ita ma boot ɗinta 6531 ne. To shi ma wannan in ka tashi aiki zaka ba zaɓi boot 6531, shi ma shine yake hawa wannan 5020 kenan. Don haka yanzu za mu je cikin bidiyon gadan-gadan domin na koya muku yadda ake sa wannan file.
Yanzu shi file ɗin namu na Itel 5020 za mu ajiye shi akan desktop ne. Bayan mun ajiye file ɗin, shi za mu extract ɗinsa ne akan zuwa ga desktop ɗin. Misali in zaka sa file, yana da kyau ka dinga ajiye shi akan desktop saboda gudun virus da sauransu. Kar ka dinga saka shi a cikin local disk D, ka dinga saka shi a cikin local disk C kamar yin desktop da sauransu. Kamar yadda kuke kallo, wannan shine file ɗinmu na Itel 1520. Gashi nan, shi ka buɗe Miracle ɗinka kamar haka. Bayan ka buɗe Miracle Box, za ta yi searching kamar yadda kuke kallo. Ga kan ƙwarangwal na fito, suka tsaya ya gama searching. Kamar yadda kuke kallo, wannan ita ce Miracle ɗinmu. Sai mu taɓa ɓangaren SPD kamar haka. Bayan ka taɓa SPD, nan gunda aka ce right, sai ka taɓa shi kamar haka. Bayan ka taɓa right, ga wata kibiya nan kuna kallon arrow ina akai, sai ka taɓa ta kamar haka. So sai ka je kan desktop. Dama kan desktop muka ajiye shi file ɗin namu, sai mu je kan desktop, sai mu taɓa shi kamar haka. To ga gurin da aka sa Itel 5020 kuna kallo ko, sai mu taɓa shi kamar haka. To kun ga yanzu file ɗin gashi nan ya zo kamar da kuke kallo. To sai mu zo gurin da aka ce Wannan gurin booting ɗin sai mu taɓa wannan kibiyar kamar haka. Bayan mun taɓa wannan kibiyar, gurin da aka ce 6531 ɗin nan, wannan boot na biyu kenan, kuna kallon arrow ina kansa, sai ka taɓa shi kamar haka. Bayan ka taɓa shi, sai ka sako zuwa ƙasa, sai ka taɓa nan gurin da aka ce da kai start button. To yanzu mun taɓa start button, za mu je mu duba ita wayar tamu mu ga me za ta yi kenan yanzu.
Bayan ka gama saita Miracle Box ɗinka kamar haka, kamar yadda na gaya muku, ita daman da ke shi wannan reading password a waya SPD ya fi wahala fiye da sa file. Shi file baya ba mutane wahala wajen sa shi, don haka shi reading password shine mai wahala. Shi file in ka zo duka ɗaya kake mata zai hau insha Allah. Don haka bayan ka gama saita Miracle Box ɗinka kenan, ka taɓa start button. Wannan ita ce wayar mu da wannan 5020 za mu sa shi wannan file kenan. Bacin ka tashi kamar haka ɗin nan, sai ka ɗaga batirin ta haka. Bacin ka ɗaga, sai ka mayar da ciki. Bacin ka mayar to, kun ga ba a so ka dinga yin flashing lokacin da waya take kunne. Na faɗa da sukan baya, ba a so ka flashing lokacin da waya take kunne. Bacin ka cire batirin ta kamar haka, ka mayar, to kun ga yanzu alamu na cewa ita wayar ba kunna ta ba kenan. To sai ka samu shi wannan cable ɗin naka kenan, wannan cable ɗinka, USB ɗinka, sai ka same shi ka zira shi kamar haka. Kafin ka sa USB ɗin a jiki, zaka danne, kuna kallo, wannan shine madannin option, kuna kallo ko? Wannan shine madannin option na ba da zabi kenan. Wannan shine madannin kira, wannan madannin left. To kuma wanda kuke kallo, wannan madannin nan gefen, zaka hada shi ka danne da wannan da kira da wannan, zaka danne da wannan madannin, kuna kallo ko? Sai ka danne su haka. Kun ga danne su. To bacin ka danne su, kada ka daga batirin kamar da kuke kallo, ka riga ka sa batirin a ciki. Ita wannan, kamar da na gaya muku, ba ita waccan ba, ka san ita waccan sai an cire batir kamar haka, sannan sai an fara danne wata SPD din, sai ka danne wannan option, ka danne star, sannan ka danne wannan back din, sannan ka sa batir haka. Bacin ka danne su, sai ka zira batir. To ita wannan ba haka take ba. Ita wannan SPD din kamar wanda kuke gani, saboda ko dinga ma an kama maka gyaran ita SPD kenan, zaka yi flashing ko ka sa file, in ka danne wannan ba ta ba, to sai ka danne wannan. Ita wannan sai ka fara sa batir a ciki tukuna ka sa shi kamar kun ga ko. To kafin ka zira USB din ake so ka danna da option da sending da kuma left, sai ka danne saka a tare. A tare zaka danne su haka, ka gani ko? Sai ka danne saka a tare. Bacin ka danne ka saita Miracle ɗinka, to sai ka zo ka sami USB ɗin, sai ka zira shi kamar haka. Yanzu mun zira shi, ku kula ku ga yadda wayar mu za ta yi.
Kamar yadda kuke kallo yanzu, ga shi wayar mu tana searching. To ba na so ku tare bidiyo ɗin, dan Allah ku tsaya ta searching ɗin tukuna ta gama, saboda waɗansu mutanen garin gaggawa sai su je su tare wannan bidiyo ɗin, kuma daga baya su zo suna yawan yi mana tambayoyi akan abin da wannan. Kawai ka tsaya, tunda flashing kake koya a yanzu, ka yi haƙuri ka jakace da gama wannan searching ɗin, kaka ce za ka tare.
To alhamdulillah rabbil alamina, yanzu mu ta gama sa file kenan. Kamar da kuka gani, ya samu ku alama daidai nan gun sa alama baka kenan, ta rubuta "write complete", alama na cewa file din ya gama kenan. To za mu gwaje yanzu mu gani insha Allah.
To yanzu alhamdulillah wayar mu ta gama kamar da kuke kallo. Za mu cire mu gwada ta. Bacin ta gama shiga, sai mu kunna ta kamar haka. To kun ga yanzu wayar mu ta gyaru. To dan uwa, wannan shine hanyar da zaka bi ka sa file a waya SPD. Don haka dan Allah ina so idan wannan shine ganin bidiyon naka na farko, playlist zai fito nan da minti 1 mai suna koyon sana'a flashing. Ka je ka shige shi, dukkan darussukan da muka yi tun daga na farko har zuwa wannan wanda ka kalla duk suna ciki, in kana so koyi wannan sana'a kenan. Sannan idan baka sun channel din na, za ka ga hoto na ya fito da alamar gilas a jiki, sai ka taba shi. In ka taba shi, za ka ga alamar subscribe, sai ka taba ta. Na gode, Allah ya saka da alkhairi. Ku dinga mana share wannan bidiyo zuwa ga social network saboda yan uwa su gani su amfana.
Alhamdulillah rabbil alamina, wannan shine ƙarshen darasin mu na wannan Alhamis kenan, wannan sati. Idan kai bako ne a cikin channel nan baka taɓa ta ba sai yau, za ka ga wani playlist ya fito maka an rubuta koyon sana'a flashing. Dukkan darasin da muka tun daga darasi na farko har zuwa wannan darasin duka yana ciki. Don haka wannan darasi yana fita duk ran Alhamis, duk ran Alhamis muke fitar da shi daga misalin ƙarfe 8 na dare zuwa ƙarfe 9. Don haka idan kana so kasance daga ciki wannan playlist da muka faɗa, ka taɓa shi. Sannan kuma kana so ko da yaushe idan mun ɗora duk ran Alhamis ɗin a dinga gaya maka, hotona zai fito akan wannan bidiyo kenan, nan da saƙon 30 haka zai fito, sai ka taɓa wannan hoton, za ka ga da gilas a fuskata. An ka taɓa shi, za ka ga alamar subscribe ta fito, sai ka taɓa ta. Idan ka taɓa ta, duk satin da ya zagayo muka ɗora za a dinga sanar da kai. Na gode, Allah ya saka da alkhairi. Ni ne naku Muhammad Sabi Yakub.